ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 9 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 9, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan dai har yau muna cikin abwabu salati an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 137, shine babu ma ja'a fi sutratil musalli. Haka ne? Haka ne? Haka ne. Babu ma ja'a fi sutratil musalli. Babu ban ji ba. Fil hidani ne? Babu ma ja'a fil hidani. To baya baya kenan. To daga shine sai wannan din, ko haka ne? Babu ma ja'a na 136 ne. Babu ma ja'a fi salati fil idani. Haka ne. Babun da ya zo akan bayani kan yin sallah a cikin gonaki. Alhidani, gonaki. Malin ya ce jam'i ne na wato an gane ha'itun, duk da cewa Imamul Isubi ya ce shi yana da ja, kamar yadda za mu ji nan gaba. Ina fatan an gane. Sannan wani sa'in kalmar ha'idu yana zuwa da ma'anar aljidaru, garu. Saboda me ake cewa ainihin alha'idu garu? Li'annahu yahudu ma fihi, ko garu ashe ke kewaye abin da yake wajen. Dan duk abin da ake so a kewaye, me ake yi? Garuka, garu. To shine ake cewa alha'idu. Ina fatan an gane, garu, ko kuma an ka ce alha'idu gona. Ina fatan an gane. Jami'in sa a ka'ida, kamar yadda malam ya faɗa, ba zai zama hidani ba, sai dai a ce hawa ido, saboda ga haɗa ne ya huɗu, ba daga haɗa ya hidu ba ne. Haɗa ya huɗu ha'idun, sai a ce hawa ido, dole wannan wawun ya fito, amma ba hiɗani ba. Shine abinda malam a nan wajen a nan al-Ethiopi ya yi taƙiƙin wannan matsala, kuma gaskiya haka ne. Malam yake cewa حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الحسن بن أبي جعفر. Shi zaka ja walayi sai sa wannan isnadin sa bai inganta ba, da'ifi ne, saboda Hassan bin Abi Ja'far ɗin nan da'ifi ne, dan haka wannan hadisi ya tashi daga aiki. Ana Abi Zubairi an Abi Tufaili an Mu'az bin Jabalin, daga Mu'az dan Jabalin yace annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama, kana yastahibbu salata, ya kasance yana son yin sallah fil hidani, a gonaki. An gane, nan gaba zai ga mai me hikimar yin, ko dai dan sabo da kadaita, wato shi kadai ya ji shiru, yana son kadaita kenan. An gane, tunda in ka shiga gona yanzu a kewaye, an gane, kana dan nafilfilinka, kaga ai ba za ka ringa jin hayaniya ba. Duk ibada ana buƙatar nutsuwa a ciki. Wasu sun ce shine hikima. Ƙala Abu Dauda, Abu Dauda ya ce, ya'ani yana nufin albasatina, albasatinu gonaki. An gane, nan ya fassara mana hidan nan, kakka ɗauka ko na garu ne, tunda an ce na da ma'anar zuwa garu, ko zai yi wa sallah garu, ana nufin gonaki. Gonaki. Malam ya ce an Mu'az bin Jabalin, an karɓo daga Mu'az dan Jabalin, annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana yastahibbu salata, yana son yin sallah fil hidani, a gonaki. Qala al-Hafiz al-Iraqi, Hafiz al-Iraqi ya faɗa ya ce istihbabuhu salata, sanda aka ce annabi yana yin na as-sala sallah fil hidanin a gonaki, ya hatamil, yana ɗaukan manoni da yawa. Yana iya ɗauka, akwai manufofi da yawa. Manufa ta farko dai qasadul khalwa, wato yana nufin kadaita anin nasin daga mutane, wanda wannan shine abin da alƙali Abubakar ibn al-Arabi ya tafi akai. Meye hikima, meye dalilin da annabi yake son yin sallah a gonaki? Saboda kadaita. Waɗansu suka ce a'a, manufa ta biyu qasadu hululul baraka, An gane, nufin albarka ta rinka sauka a wannan gonar, domin duk gonar da ya je ya sallah a ciki, malam, ai albarka ya ta samu wannan gonar. An gane, saboda me? Bi barakatin salati, da albarkar sallah. Saboda duk inda ake yin sallah wajen nan yana yin albarka. An gane, fa inna jalibatul lirrizqi, domin ita sallah tana jawo arziki, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Sallah ita tana jawo arziki. Duk mutumin da ya kula da sallolin nan, malam, zai samu arziki. Ba ya kai ta fafa ta neman arziki ba. Kula da addinin Allah, kula da biyayya ga Allah, kula lazamci sallah akan wani lokaci, sai ga arziki yana zuwa ma. Asalisu, waɗansu suka ce manufa ta uku, anna haza min ikramil mazuri bis salati fi makanihi. Wannan yana daga girmama wanda ka je ziyara da kai sallah a gidansa. Yin sallah a gidansa girmama shi ne, kamar yadda annabi duk sanda ya je gidan mutane suka gayyace shi ya je ziyara, ai ne masa sallah. Amma ka karanto da yawa, kamar Ummu Sulaimin din can da muka faɗa ko, duk sanda annabi ya gidanta ya ce zai kakance ku tashi muku sallah, ya yi sallah ta nafila, su ga yadda ake sallah na ɗaya kenan. Sannan gurin nan su ma su riƙe shi wajen yin sallah, sannan albarka ta sauka a gidansu. Saboda duk inda aka yi sallah albarka tana sauka. Zai iya yiwa shine wannan manufar. Duk gonar da annabi ya je gonar, sai ya ce bari ya musu sallah saboda karrama su da girmama su. Wasu kuma suka ce manufa ta huɗu, annaha tahiyyatu kulli manzilin. Ita sallan nan ai tahiyya ce ta kowane masauki, ta kowane guri nazalahu da annabi ya saukar, safaran a tafiya ne, ko a hadaran, ko a zaman gari ne, au taudi'an, ko kuma idan bankwana yake yi, kamar yadda al'adar annabi yana dawowa daga tafiya yana fara shiga masallaci ya sallah. Yin wannan sallar da yake shiga, kaga ita mecece? Albarka ake so gurin nan ya sauka saboda na dawo ko za ka tafi, ina fata an gane. Ko kuma in ya je wajen wani masauki ko ya je gidan wasu mutane, annabi ne masa sallah. To Allahu alamu dai, wannan shine manufofi da wasu suka ce shine manufar da annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin ainihin sallah a wannan gonaki. Suka ce kuma sallar nan ta tabbata ta nafila ce, dan ba za ka ce ta farilla ba ce. Saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ai an wajabta mana yin sallah ta farilla a masallaci. Daman cewa abin da ya tabbata sunna yin sallah a gida. An gane ko? Duk inda ka je sallah ta farilla aka buƙata a gida, sallar nafila a ringa yi a gida, dan gidanka ya albarka, dan ɗakin ka, gidanka ya ringa albarka. Dan Allah ana ganewa, hasatan kamar mu da muke kusa da masallatai. Dama dama kana kasuwa ne, kaga ina za ka yi sunanin rawatibi ɗin nan, sai ka yi ana. Amma kana kusa da gida, walau sunanin rawatibi an ba son a yi su a gida. Haka annabi ya ce. Annabi na ce hazihi salatul biyuti. Ya fito ya ga sahabbai suna yawan nafilfili, ina ba a masallaci, ya ce hazihi salatul biyuti, wannan ai sallar gida ce, a gida za ku ringa yin nafilfilin ku. Ana gama farilla tafi gida kai nafila. An gane, yi nafila ka da gida kafin ka zo masallaci, kana zuwa sai a yi farilla da kai. Malam ya ce kala Abu Dawud, Abu Dawud a Tayalisi ai anil wanda ya rawaito hadisin nan, anil Hasan al-Jufri, daga Hasan al-Jufri ɗin nan, an gane, bin Abi Ja'far ɗin nan. Ba shi ya fassara mana alhidani ba? Ba shi ya fassara mana kalmar hidani ba? Shi ya fassara, ya ce qala Abu Dawud, ba shine can ƙarshe ba, ya ce alhidanu albasatinu, ko ba haka ya ce ba? Shine a nan malam yake cewa shi yana da ja, ba za a ce alhidanu albasatinu ba ne, sai dai jami'in ha'id ɗin nan sai dai ya zama alhawaidu. Kuna ganewa? Alhawaidu, inji Imam al-Isyubi, ya ce da na bididdigi gaskiya sai dai a ce alhawaidu shine jami'in haidu, ba a cewa alhidanu. Wannan taqibi ne, Allah ka saka musu da alkhairi. Malam ya ce darajar hadisin Mu'adh bin Jabal hadisi ne da'ifi, bai tabbata ba, bai inganta ba, saboda ludufil Hasan bin Abi Ja'far ɗin nan al-Jufri, huwa hadisun tafarrada bihi al-musannif. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne kadai ya rawaito shi, duk kutubu sittin nan ba wanda ya rawaito shi, shi kadai ya rawaito shi. Ina fata an gane, lam yukhrijuhu ahadun min ashabil kutub sittati ghayra, in ba Imam Tirmidhi ba, shi kadai ne. Shi ma Imam Tirmidhi ya hukunta shi ga abin da ya ce. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisu Mu'azin ɗin nan, haza ɗin nan da muka karanta ma, hadisin garibun, hadisi ne garibi. Idan Imam Tirmidhi ya ce ma hadisin garibun, to yana nufin da'ifi ne. Idan ya ce ma hasanun garibun ne, to shine ya inganta. Ko ya ce sahihun garibun, ya inganta. Idan ya ce ma sahihi garibi, to yana nufin shi dai wannan tabi'in ko shi dai wannan sahabin shi kadai ya rawaito shi a cikin magabata.
Amma kuma ya inganta, isnadinsa ya inganta. In ya ce ma sahihi, ana ganewa. In ya ce ma hasanun, shi ma dai ya inganta. In ya ce ma garibi a nan, to yana nufin me? Yana nufin shi kaɗai da ya rawaito. Kamar yadda a nan kuma tunda bai ce mara hasanun garibun ba, ya ba ku ji ya ci faɗa ba ko hadisun garibun, to shi kaɗai ne wannan bawan Allah ya rawaito shi. Shi Hasanu ɗin kenan, Hasanu, an gane, bin Abi Ja'farin, shi kaɗai ne ya rawaito shi daga ainihin wato na sama da shi. Shi ne ya ce la na'rifuhu, kaji ba ba mu taɓa sanin wannan hadisi ba illa min hadisi al-Hasan bin Abi Ja'farin, ay yani tafarrada bi riwayatihi, shi kaɗai ne ya kaɗaita da rawaito shi an Abi Tufaili, daga Abi Tufaili, shi kaɗai ne. To sannan kuma wala Hasan ɗin nan bin Abi Ja'far ɗin nan qad da'afahu Yahya ibn Sa'id al-Qattani, ɗaya daga cikin manya-manyan rijalu, malaman al-jarh wa ta'dil, malaman da suke hukunta ainihin wato malaman rijalu, su ce ai wannan su jefe shi da jarhu ko da ta'dili. To ya ce da'ifi ne, tunda ya ce da'ifi ne, sannan kuma aka samu shi kaɗai ne ya kaɗai ta daga rawaito shi daga wajen Abu Tufaili. Da an samu wani, an gane, wanda ba za'ifi ba ya rawaito daga Abu Tufaili, da sai ya daga. Ina fatan kuna ganewa. To ba a samu ba, shi kaɗai ne, saboda haka wannan hadisi ya ainihin wato bai inganta ba. Wa Abu Zubair, Abu Zubair ismuhu, sunansa na gaskiya Muhammad bin Muslimin bin Tadrusa. Wa Abu Tufaili ismuhu Amiru, shi kuma Abu Tufaili fa, kamar da al'adar Imam Tirmidhi ne aiko ai an mun faɗa duk irin waɗannan, duk inda ya zo da suna wanda alkunya ne, yakan bi diddigi ya gano mana sunansa na gaskiya. Abu Zubair wanda wai me sunansa na gaskiya? Muhammad bin Muslim. Abu Tufaili me shi ba shine wanda aka rawaito hadisin daga wajensa ba? Ba me sunansa na gaskiya? Amir bin Wasilata, Amiru bin Wasilata. Wasu suka ce sunansa Amru, amma malam ya ce wal awwalu huwa sahihu, Amiru. Akwai wanda suka ce sunansa Amru, amma waɗanda suka ce sunansa Amiru bin Wasilata ya fi inganci. Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan hadisi sai a ƙyale shi. An gane da kyau ko? Saboda haka in kayi sallarka a cikin gona ba matsala ba ne wannan, amma ba za a ce mustahabi ba ne. Ina fata an gane. Eh, kalmar mustahabi sai idan ya inganta, sai dai yana cikin daman ya halatta a ko ina ma mai sallah ta nafila ko hadisin mu na baya ko, an gane, kowane guri idan muka yi sallah, sallah ta karbu. Ina fata ana gane ko ta farilla ko ta nafila, sallah ta karbu. Amma a ce mustahabi ne, tunda hadisin bai inganta ba, wannan sai a ajiye shi waje guda. Babu ma ja fi sutratil musalli, babun da ya zo a cikin ainihin sutura ta mai yin sallah. Zai ma jawabi, zai ma bayani me hukuncin sa satara, mai sallah ya sa satara. Lalle ana buƙatar mai sallah ya sa satara. Za mu ji mustahabi ne ko wajibi ne. An gane? To wajibi ne sa satara, ba wai mustahabi ba ne, wajibi ne, kamar yadda za mu ji bayani nan gaba. حدثنا قتيبة وهناد، سنة malaman nasu guda biyu. قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن موسى بن طلحة عن أبيه، daga babansa Talhatu bin Ubaidillah kenan yake nufi, shine baban nasa. An gane, ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna ko? Na fatan an gane, ɗaya daga cikin asharatu al mubashshiruna, yana ɗaya daga cikin wanda annabi ya musu bishara da aljanna, yana ɗaya daga cikin wanda ranar yaƙin Uhudu, na fata an gane ko, yayi banga banga ya tsare annabi har sai da aka sare mar hannu, hannunsa ƙarshe ƙwaya ɗaya, wannan ɗan yatsansa ƙwaya ɗaya da aka sare mata zama shalla'a saboda kare matsayin annabi, saboda kare marta. An gane, dan da ba dan kare annabi da ya ba da sai an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai shine wanda duk jikinsa ba inda ba samu suka ba. Annabi ce in kana son ka ga al-shahidul hayyu a kalle shi, rayayyen shahidi, gashi shahada. Ya kamata a ce tun ya mutu kenan, ya ka san mutuwa a hannun Allah take. An gane, sara da suka da harbi da komai duk baya kawo mutuwa. An gane ko? Sai in Allah ya yi zaka mutu. An gane, Dalhatu bin Ubaidillah yana cewa duk jikina ba inda ba sokan ba, hatta azzakari na, hatta gaba na, ya ce bai sai da aka soken, saboda banga banga ne da ya rufe annabi. An gane, da annabi ya faɗi zuwa ya kife shi, ya hau kansa ya kife shi. Kowa in ya zo daga cikin kafirai ya zara takobi ya lafta a bayansa, wani da kifiyarsa dirka mashi, wai burinsa annabi yake dirkawa. Wani in ya zo da mashinsa ya caka ma a baya, amma bai mutu ba saboda kare annabi da yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Dalhatu bin Ubaidillah shi ya rawaito mana hadisin nan, ya ce qala qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza wada'a ahadukum bayna yadayhi misla mu'akhkharati ar-rahli, idan ɗayan ku ya ajiye a gabansa.
Misalin bayan sirdin raƙumi, mu'akhkharatir rahali ko ahiratir rahali, inji Imam Suyubi ya ce tana da lugha 10, tana da lugha 10, wasu suka ce tana da lugha 8. Mu'akhkharati ar-rahali daidai da, an gane, tsayi ake nufi, daidai da tsayi, miqdar a tsayi, daidai da tsayin bayan sirdin doki. Idan mutum ya ajiye a gabansa na satara, annabi ya ce falyusalli, ya salla, ya salla mala, wala yubali man marra wara zalika, kada ya damu da wanda ya shige a bayanta, bayan satara din kenan. Kamar yanzu kaddara wannan sandan da shine kasa satara, to duk wanda ya shige inda malam Ishaqu yake, kar ka damu da wannan, shine wara'a. Wanda ya shige bayanta kar ka damu, tunda ka sa sallar ka garo ba za ta cutu ba, amma ba ka ba sallar ka za ta yi cutuwa. Akwai ruwa da ta nuna sallar ka ma idan mace ce ta ratsa, ko jaki ya ratsa, ko kare, bakin kare ya ratsa, baka da sallah, kawai ka sake. Dan cewa yuqda'u yana yankewa, kalmar yuqda'u akwai ruwa ya yu'adu ta ƙara fassara mana yuqda'u. Wani hadisin shi yake fassara wani hadisin. To adu salatu, ana sake sallah. Wanda aka kiyaye da kyau, an gane, mutukar mace balagaggiya, shi ma an maka ne banda karamar yarinya kenan, balagaggiyar mace, ina fata an gane, ta ratsa sallar ka, ba satara ake nufi. Jaki ya ratsa sallar ka, kare ya ratsa sallar ka, to adu salatu, a sake sallah. To kaga sallar ka ta cutu. In kuma ba su ba ne, sallar ka ne ta cutu, za a rubuta ma zunubi idan ka bari suka ratsa ma sallah. Shi wannan ba za ce sallah babu ita ba, sai idan ukun can ne suka ratsa. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Falyusalli, ya salla, wala yubali man marra, an gane, man marra wara'a zalika. An Musa bin Dalhata, bari mu ƙara bin hadisin. An abihi, ai Dalhata bin Ubaidillah kenan, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza wada'a ahadukum bayna yadayhi, ai amamahu, gabansa, idan ɗayan ku ya sanya a gabansa. A wata ruwayar, liyaj'al ahadukum bayna yadayhi, lalle ɗayan ku ya sanya a gabansa, misla mu'akhkharatir rahli, gwargwadon misalin a tsayi, gwargwadon bayan sirdin raƙumi. Summa liyusalli, shikenan sai ya tasallasa. Wa qad warada, ya zo a cikin ainihin wato hadisi na Bilal, annan nabiyya, wa hadha mutlaqun, wannan suka ce wannan mutlaqi ne malam. Wa qad warada fi hadisi Bilal annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, salla fil Ka'aba, yi salla a Ka'aba, wa bainahu wa bainal jidari salasata azru'in, tsakaninsa da tsakanin ɗakin Allah mai alfarma, an gane, zura'i ainihin wato uku ne tsakaninsa. Amma ana buƙatar ita satarar ka kusanta da ita. Kamar yanzu nan masallacin, idan za ka yi sallah ka tsaya a can, sai ka matso, ka matso kai satara da garin nan, ko ka matso kai satara da ainihin wannan fulaɗin, ka matso ya zamo da ya shiga Ka'aba, tsakaninsa da garin Ka'aba aka ce ɗani 3 ne, an gane, eh, kamun 3 ne, zira'i 3 ne. Fayan bagi lil musalli kenan, ashe ya kamata ga mai sallah an ya danuwa min suturatin, kuma shi ma wannan an yi karatun daban. Faliyadanu, akwai hadisin, lalle annabi ya ce ya kusanta da satarar. Kada za ka yi satara, yanzu mutum yana ƙarshen garin nan ya ce kuma yana satara da me, yana satara da nan, wannan kuskure ne. Yanzu misali wannan fulan za ka yi satara da ita, kuma ya koma kamar inda bawan Allah can yake, Malam Hassan, a ce yana can, haka duk abin da zai ratsa a nan wajen ai ba zai iya tsare shi ba, ba zai iya, kafin ya danno a guje ma ya zo ya matso nan wajen ya shige. Saboda kana buƙatar kusanta ita kanta satarar, kuma shi ma ainihin sunna ne ko wajibi ne. Istuhibba ahlul ilmi, ya ce ma abota ilimi, malamai kenan, sun ce mustahabi ne addunuwa min sutrati, kusantuwa da satara, bi haisi yakunu bainahu wa bainaha qadara imkani sujudi, gwargwadansa, gwargwadon kusancin da kusancin, aka ce gwargwadon inda zai sa goshinsa. Ya suka ce inda zai sa goshinsa da inda satarar take ya zama bai fi ɗani ɗaya ɗani biyu ba, shine gwargwadon abin da ake so. Duk mutumin da ya haka, faqad dana, ya kusanta. Kai wa qad wa garada la'amru bid-dunuyi ma, kai akwai umarni ma, akwai hadisin da ya zo wanda annabi ya yi umarni da a kusanta din. Gashi Imam Ahmad ya fitar da shi da Abu Dauda da Nasa'i bi isnadin sahihin an Sahal bin Abi Hasmata Kala ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah, ila suturatin, zuwa satara, falyadanu minha, ga mahallin karatun, ya kusance ta. To sa satara jama'a wajibi ne, kusanta satara wajibi ne. Kun ji abubuwa guda nawa ko? Guda biyu ake buƙata a nan wajen ayi. Wajibi ne a sa satara, sannan wajibi ne tunda umarni ne, kamar yadda wasu malaman suka tafi akai. Falyadanu, ya kusanta, min ha, daga wannan satarar, la yaqta'u shaytanu alaihi salata, kada yadda shaydan ya lalata masa sallah, kada yadda shaydan ya karya masa sallah. Shi shaydan ma yana zuwa ya ratsa, amma in dai ka sa satara din, baya iya zuwa ya ratsa tsakaninka da tsakanin satara, baya iya yi malam. Allah ya hane shi. Amma baka sa satara ba zai iya zuwa, shi ma in yi shige ya lalata ma sallah, kuma za ka yi ba. Sai yasa ko a jeji annabi na sa satara. Me hikimar sa satara a jeji kuma da ake tunanin babu wani mutum da zai zo ya ratsa? Shedan, shedanu ake tunani. Dan Allah ana ganewa, ya tabbata a jeji ma annabi yana sa satara. Ku ringa ganewa, an gane, dan karga ɗauka a saboda mutane ma kai da ake sa satara, hatta shedanu suna zuwa su ratsa sallar. Qala al-jami'u, jami'u ya ce kaga ainihin wato kalmar mu'akhkhara, mu'akhkharatar rahli, ya ce tana da lugha, an gane, guda takwas. Wasu sun ce tana da lugha guda tara. Akan ce akhiratu, akan ce akhiru, akan ce mu'akhkharu, akan ce mu'akhkharatu, kuma akan yi tafifi sai a ce mu'ukhura, mu'ukhura, mu'uhara, mu'uhira, duk ana faɗi. Duk inda ka gani karka ce an yi kuskure. Ina fata an gane. Dan gashi nan ya zo da mu'akharu, wannan ha'un din an man me, an mata shadidi, to akan mata hafifi, kuma akan sa mata, akan ɗauke ta din. Duk lugha ce, duk yare ne na larabcin na wannan kalmar ne ya halatta. Mu'ukhuru, mu'ukhuru, mu'akharatu, mu'akharu, ahiru, ahiratu, malam da ana yi. Jama'a kuna gane karatun da kyau ko? Yace ana nufi al'udul ladhi yastanidu ilayhi ar-rakibu min kuril ba'iri, shine kalli wannan dan abin da na jingina ni ma yanzu, an gane, shine al'udu, wani dan sanda ne wanda ya haura raƙumi ko, an gane, akan sirdin raƙumi yakan jingina da shi haka. Shine sai mu ce bayan sirdin raƙumi, dan ƙa'ida mu'akhara sirdin raƙumi ake nufi, an gane, ar-rahal a nan sirdin raƙumi ake nufi, shine ƙa'ida. Malam ya ce qala al-hafiz, Hafiz al-hafiz Ibn Hajar kenan, ya ce itabar al-fuqaha, malamai sun ce mu'akhir ar-rahli fi miqdar aqall sutrati. Malamai sun tafi, malaman fiqh sun ce mafi kankantar satara ta zamo gaskiya ta kai ainihin tsayin bayan sirdin raƙumi, shine ƙarshen abin da malamai suka ce mafi kankanta. Mafi tsayi kuma babu haddi, ai babu haddi, babu iyaka a mafi tsayin satara, tunda annabi yayi satara da al'amudu, kaga yayi satara da garu, kaga babu haddi a nan wajen. Amma mafi kankanta satara, an gane, ta zamo ta yi daidai da tsayin me bayan sirdin ragumi. Waqtalafu, har ma sun yi saɓani fi taqdiraha, yaya za a kaddara ta? Wasu suka ce zira'i ɗaya, lallai tsayin ta kai zira'i ɗaya. Wasu suka ce sulusa zira'in, an gane ko, a kasa zira'i uku a ɗau kashi ɗaya ma yayi. Wannan shi ya fi shura mala, shi ne ɗani ɗaya, haka Albani ya faɗa, an gane ko, ɗani ɗaya ma yayi, ɗani biyu, duk inda satararka ta kai ɗani ɗaya, kamar gwangwani yanzu za ka yi satara da shi, buta za ka yi satara da shi, duk abin da a mafi ƙanƙanta bai kai ɗani ɗaya ba za a yi satara da shi ba. Ya kai ɗani biyu shi kenan, ɗani ɗaya, ɗani biyu shine sulusa zira'in. Kuna gane karatun da kyau ko? Domin wa huwa ashharu, shine mafi shuhura. Lakin sai dai fi musannaf Abdurrazzaq an Nafi'in anna mu'akharat rahl Ibn Umar kanat qadar zira'in. To ba za a wai wato bayan sirdin raƙumin Abdullahi dan Umar ta kai gwargwadon zira'i ɗaya da suka auna. Yasa wasu ke cewa zira'i ɗaya. Dan Allah kuna ganewa? Eh, ya ce qawa qala an-Nawawi, Nawawi ya ce fi hadha al-hadith, a wannan hadisi bayanun, akwai bayani anna aqalla suturati kenan, mafi kankanta sutura, mu'ukharatir rahali, ya zama bayan sirdin ragumi dani ɗaya. Wani an auna an ga dani ɗaya ne, wani an auna dani biyu ne, wani in ka ce kamar yadda aka rawaito mana Nafi da ya ba mu labari zira'i ɗaya.
Wa huwa qadar azamin zira'i, kaji ba? Shine gwargwadon girman zira'i, shine daga nan zuwa nan shine zira'i ɗaya. An gane, shine kamar yadda wasu malama wasu suka ce sulusai zira'i, wa yahsulu bi ayyi shay'in aqamahu bayna yadayhi, da abin da mutum ya tsayar a gaban sa yayi. Ko menene idan ka tsayar a gaban ka ya kai zira'i ɗayan, a ɗani ɗayan, ɗani biyan yayi. Sabanin abin da ya zo a hadisin nan ba dalili na zane, babu dalilin zane saboda hadisin bai inganta ba. Walaysa fi hadha alhadisi dalilun ala butlan alhatt. Yace wannan hadisi yana nuna mana zane ma babu zane. Ina fatan an gane. Eh, domin me hadha alhadisa, an gane da kyau ko? Illa anna alhadd la yasukhu hadisuhu. Ina nan cikin Bulugul Maram ko za ga wasu sun zo yi zane. Hadisin da ya inganta sai mu ce shikenan ya halatta. To amma tunda bai inganta ba shine dalilin da yasa shi babu shi. Ina fata ana gane da kyau ko? Karka ce a ai akwai hadisin da ya ce ana yin zane, to bai inganta ba. Tunda bai inganta ba sai a tattaro kan wannan hadisin. Mafi kankanta ta ɗani ɗaya, ɗani biyu, duk abin da bai kai ɗani ɗaya ba, ɗani biyu ba a satara da shi, karka yi. Dan haka hadisin zane babu. Fala yanbaghi an yaf'alahu al-musalli, bai kamata ban jimalan a nan. An gane, Ithyubi ya ce na bi diddigin sa bai inganta ba, bai kamata mai sallah ba kenan ya ce zai zane yanzu. Wallahu ta'ala alamu. Fal yusalli, in har mutum ya sa satara ya sallah a gaban wannan satara din. Wala yubali, kada ya damu. Man marra wara zalika, a nan wajen ladin nan ta zama nafiya kenan, korariya ce. An gane, idan ka ainihin cire wannan yaɗin ka ce wala yubali, akwai ruwa yadda in ka ga dama ka ce wala yubali bi isbatil ya'i a nan, amma mai amman rufa ne a nan wajen ta zama lace annafiya kenan. An gane, kada ya damu kenan. In an ce wala yubali aka cire wannan yaɗin wala yubali, to ya zama hani, ta zama lace annahiya, kada ya damu. Na nan kada ba damuwa mala, ba damuwa da dukkan wanda ya shige a gaban wannan satara din, babu damuwa. Idan an ce wala yubali aka share wannan yar, to kada ka damu, yanzu hana ka ake da damuwar ma. An gane, ta bambanta da waccan ruwaya la annafiya da la annahiya. Nan nahiya hana ka damuwar ake, can kuma babu damuwa, ta kore damuwa. Bala yubali, babu damuwa da duk wanda ya shige ta gabanta. Fala yubali, nan kuma ba za ka ja yabbaci, za ka yi fala yubali, kada ka damu ma, hankalinka kwance malam kai sallarka. Man marra wara a zalika, duk wanda ya shige ta bayanta. Hadisin Alhatu bin Ubaidillah ɗin nan hadha akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ya fitar da shi ma, saboda haka hadisi ne malam sahihi gangariya. Ayyuma guda 17 ne suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Malam yake cewa huwa bayanu mashru'iyati ittikhadh sutrati, kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar. Wannan hadisi yana mana bayani an shar'anta ruƙon satara ga mai sallah. Shari'a ce ta shar'anta lallai idan mutum zai sallah ya ɗau satara, ya sa satara. Sannan fiqhu na biyu, hadisin yana nuna mana mafi kankantar gwargwadon satara ya zama gwargwadon bayan sirdin raƙumi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce a wannan hadisi an nuna mana sunna ne. An gane, annadabu sunna ne, wato sa satara gaban mai sallah. Kuma an nuna mana, an gane, mafi kankantar satara ya zamo wato gwargwadon bayan sirdin raƙumi, shine qadar izamil izari, gwargwadon bayan ainihin wato tsayin kashin izari. Wa ya hasul bi ayi shay'in, kai yana tabbata da komai ma aqamahu da mutum ya tsaye da shi bai ne dai haka za. Sai dai Imam Malik shi kadai ne kawo wannan sharadin, ya ce wai dole ya zama mai kauri, kaurin mashi, sai ya zama mai kaurin mashi. To wannan shi kadai ne zo da wannan sharadin, duk malamai ba zo da wannan sharadin ba. Duk abin da zaka sa gaban ka satara, ko da tsayin sa yayi tsayin gwargwadon me aka ce, gwargwadon bayan siddin raƙumi ko, to sai ce tsayin sa ma ya zama ya kai kaurin mashi, kadarin rumihin ko gilazin rumihin, duk ba ka makaranta ba, ya zama yana da kaurin, in bai kai kaurin mashi ba ma yayi. Yanzu dan sanda, ana samun sanda ai wanda ba shi da ainihin kauri, in ka dasa annabi ai duk sanduna yake daddasawa, ba sai ya kai kaurin mashi ba. Wa minha, daga cikin bigin hadisin, bayanu man salla, bayani ne akan duk wanda ya salla zuwa satara, to sallar safa wanda duk ya zo ya ratsa gaban satarar, sallar sa garo, sallar sa bata cutu ba. An gane, wa minha, daga cikin fikin wannan hadisin, hadisin yana nuna mana duk wanda bai sa satara a gaban sa ba, sallar sa ta cutu. Idan ko waɗancan ukun ne suka ratsa ma ba shi da sallah.
Hadisin fiqhu na biyar, hadisin yana nuna mana kamar yadda malamai suka ce, me hikimar da aka ce lalle mai sallah ya riƙe satara? Suka ce daga cikin hikimar kafin nazara amma wara a satara. Wasu sun ce wai kamewa ga barin kallon abin da yake gaban satarar. Wasu suka ce a'a, kawai ne ibada ce. Ina fata an gane. Yace a ɗau abin kawai ibada ne. Wannan shi yafi bayani, in ji malamai. Wa minha, daga cikin fikihun hadisin nan akwai wanda Alƙali Iyad ya kafa hujja da bi hadal hadisi, da wannan hadisi, ya ce ala anna al hatta, cewa zane, shi Imamu Alƙali Iyad ya ce kun ga zane a gaban mai sallah la ya kafi, ashe bai halatta ba kenan. Wannan hadisi ya ƙara nuna mana zane a gaban mai sallah baya wadatuwa, ko da ko hadisin ya zo da shi. Yace kuma Imamu Ahmad yana daga cikin ayimma wanda ya riƙe wannan hadisin, ya ce kuma hadisi ne da'ifi. To kaga sai ayi uzuri, wata kila bai fahimci da'ifi ba ne, dan da shi ma ba zai dogara da shi ba. Imam Ahmad ne ya ba da fatawa, ya dogara da wannan hadisi cewa a satara a iya zane. Qala al-jami'u afallahu anhu, an gane, qala an-Nawawi kai, Imam an-Nawawi ya ce wa hadisul haddi, kaga hadisin nan na zane, rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ne ya rawaito shi, wa fi wa bihi da'afun wa ittirabun, kaji illoli biyu ne da shi ma, banda rauni din ma akwai ittirabi a ciki. An gane ko, ikansa ittirabi yana ruguza hadisi, to kuma ga rauni ga ittirabi. Waqtalafa qawl ash-Shafi'i, ya ce Imam Shafi'i an samu saɓani a maganar sa akan cewa me, akan cewa ya ce jamhuru ashabihi, mafi yawan ɗaliban Imam Shafi'i da Imam Shafi'i sun tafi akan cewa sa satara mustahabi ne, sunna ne. Qala al-jami'u afallah, jami'u afallah ya ce arrajihu indi, mutum da ya rinjaye a kaina, a wajena, ni abin da na ɗauka shi ya fi rinjaye a wajena, ma za ba ilaihi alqadi Iyadun, abin da Alqali Iyad ya tafi akai, min annal hadda, cewa zane baya wadatuwa, bai halatta ai ba, baya wadatuwa, li'anna nabiyya, domin annabi bayyana miqdarar sutratul mashru'a, gashi annabi ya bayyana mana ma, hadisi kuma sahihi, ayyamma 17 ne suka rawaito shi, hadisin sahihi, annabi da kansa ya bayyana mana gwargwadon tsayin satara da ake buƙata a wannan hadisi. Lamma su'ila anha, kuma tambayar sa akai, ai da sai ya ce zane, dan Allah an gane, tambayar annabi akai, yaya gwargwadon tsayin satara yake? Sai annabi ya ce misla mu'akhkharatir rahli, in mutum ya sanya gwargwadon tsayin bayan sirdin raƙumi yayi. To kaga tunda mahalli ne na tambaya ma, an gane, kuma wancan hadisi muka samu bai inganta ba, shikenan. Yace falau kana ya kafi, da zane ya wadatar, ai lakal hadd la bayyana, da annabi ya bayyana, da an samu kuma ruwayoyi sahihai ingantattu duk sun bayyana mana inda zane yana wadatarwa, sai zama hadisi ne ƙwaya ɗaya da'ifi. Allah ka datar da mu. Malam ya ce dai hadisin dai ainihin zane da'ifun ne, li'ittirabihi wa li jahalati Abi Muhammadin, ga jahala ta Abi Muhammadin bin Huraisin, dan haka fala yusluhu lil ihtijaj bihi, baya halatta. Hadisi ne mai rauni sosai wanda baya halatta a ainihin kafa hujja da shi. Wa qala Abu Isa, Abu Isa at-Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi ana Abi Hurairata, an karbo irin wannan hadisin na sanya satara kenan, an gane, a gaban mai sallah daga Abi Huraira, hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, sahihi ne. Wa Sahal bin Abi Hasamata, da Sahal dan Abi Hasamata, in yi hadisin yanzu a cikin sharhi ba, shi kuma da'ifi ne. Wa bani Umara, Ibn Umar ya rawaito irin wannan hadisi, yana nan a cikin Buhari, shi ma sahihi ne. Wa Sabarata bin Ma'badin, da Sabarata dan Ma'badil Juhani, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi na sasatara a gaban mai sallah, sahihin hadisi ne. Wa Abi Juhaifata, Abi Juhaifa ma ya rawaito irin wannan hadisi na sasatara a gaban mai sallah, shi kuma Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wa Aisha ta sai da Aisha ta rawaito irin wannan hadisi, shi ma Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. To kaga hadisi ne dai ingantacce malam, sahihi lafiyayye. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Dalhata hadisin hasanun sahihun. Hadisin nan na Dalhata hadisi ne hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi ko, Buhari da Muslim sun rawaito shi, ko in ce Muslim ne ya rawaito shi banda Buhari din. Sai dai akwai ruwayoyin da tun daga shi mun ji ruwaya Abu Juhaifata ko kuwa ta ya shine muttafaqun alayhi, amma hadisin Dalhatu bini Ubaidillah shi ba muttafaqun alaihi ba ne, Imam Muslim ne ya fitar da shi. Wal amala ala hadha inda ahli ilmi, Imam Tirmidhi ya ce aiki akan wannan hadisi yake a wajen malaman ilimi, suna aiki da wannan hadisi, wajibi ne kuma aiki da shi.
Wa qalu, malamai sun ce suturatul imami, kaga sataran liman, suturatun liman khalfahu, satara ce ga wanda yake bayansa. Idan liman ya sa satara, kai mamu ba sai ka sa ba, wannan ya tabbata. Shi ma nan saɓani akai, wasu cewa suka yi wai mamu ma ya san sa satara, haka suka ce. Sai yasa nan Imamu Tirmidhi ya kawo wannan batun. An gane da kyau ko? Ya ce wa qalu, ai ahlul ilmi sun ce suturatul imami, kaga sataran liman, suturatun satara ce liman khalfahu, ga wanda yake bayansa, minal ma'mumina, na mamu, fala hajata lahum, ba su da bukatuwa su ila ittikhadhi suturatin lahum ala hidatin, su ma su ce lalle sun sa satara. An gane, duk wanda ya zo ya ratsa gaba sahun masu mamu a da liman a gaba yana jan sallah, ba matsala. Me dalilin mu a nan wajen? Hadisin Ibn Abbas ai ko da ya zo da jakinsa ya ajiye kamar yadda yake faɗe ko, ya ce ya sake shi ya ci gaba da kiyo, shi kuma ya ratso cikin sahu, annabi yana gaba yana sallah, ya je can ƙarshen sahun shi ma ya bi sallah. Ya ce babu wanda ya maƙin kare, ko annabi ko sahabbai. Ashe ya halatta, nan aka gano liman ne kaɗai zai sa satara. Masala ta ƙarshe, ƙala ƙala aljami'u afallahu, anan malamai sun tattauna, ya kawo mana tattaunawar tasu akan sa satara, riƙar satara wajibi ne ko sunna ne ko mustahabi ne. Jama'a, kuna gane karatun da kyau ko? To bayan ya gama tattake masalar sai ya ce indi qaulu man qala, ni a waje na inji Suyubi, wanda ya ce bi wujubi sutrati, bi wujubi ittikhadhi satrati, waɗanda suka ce wajibi ne mai sallah ya sa satara a gabansa mutlaqan, kai tsaye, an gane ko, mutlaqi wajibi. Ni ina wannan ra'ayin. Me ma'anar mutlaqan? Sawa'an sallah fil baiti ne, a gida zaka yi sallah, sa satara, inda ka tabbatar gurin da ko ka riƙe satara, sa satara. Aw fil fada'i, ko a jiji ne, sa satara, huwa al haqu. Akwai wanda suka ce a'a, wayan a gida ne ba matsala, sai in a jeji. Akwai wanda suka ce sai a'a, sai a gida zaka sa satara, a jeji ba za ka sa ba. Sai ya ce ma mutlaqan wajibi ne. Saboda me? Yace lisihhatil ahadisi bizalika, saboda ingancin hadisan da suka zo da haka, qaulan wa fi'lan. A maganance annabi ya ce a riƙe satara, a fi'ilance, a aikance annabi ya riƙe satara. An gane ko? Yana da kyau bari mu ji su, saboda me? Zaka ga katon malami yana sallah bai sa satara ba. An gane? Akwai mutanen da na sani ana ambatansu da malamai, amma akan titi suke sallah ba sa sa satara. A garin nan na sha ganin su. Jama'a, na ganewa da kyau ko? Wani dalili ne da su? Ba su da dalili ba. A gani a cikin masallatai ma ana samu ga mutum yana sallar sa babu ne da ba satara, kuma ya tara hanya. To sai yasa da muhimmancin bari mu jawo su. Amma fi'ilan, a aikace, faqad akhraja shaykhani, Buhari da Muslim sun fitar da hadisi, wa gairuhuma, ba su kadai ba ne, a hadisa sun rawaito hadisai masu yawa na fi'ilin nabiyyi, na yadda annabi ya aikata wajen sa satara, kama huwa mazakurun, kamar yadda hadisan suna nan tuli duk mun kawo su fi ahadisa hadal babi. In kana buƙatar su, kaje ka ɗauko su fita salatin nabi na Albani. Shi ma abin yana damun sa, dan haka ya tattare hadisan a cikin sifata salatin nabi. Ina fata an gane, ka ɗauko su, duk ya je tattaro mana hadisan fi'ilan wa qawlan din, duk ya tattaro su. Ya ce wa amma qawlan, amma a maganance, faqad akhraja Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya fitar, wa Ibn Hibbana, da Ibn Hibbana a cikin sahihansu, an Ibn Umara, daga Ibn Umar kala, ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce la tusalli. To kun ga hani ne, shi kuma hani ya zama haramun. La tusalli, kada ka yadda kai sallah, illa ila suturatin, sai kana mai kallon satara, sai kana mai fesin din satara, kuma fesin ɗinta ake ba a sata a dama ko hagu. Akwai masu yin wannan ma, kaga shi ma nan wani ra'ayi ne da ya ƙara ruguza fatawar satara. Ka sa satara a gefen ka, ka yi sallah ba satara, ka sa ta a dama, wai wala ya samu da ila samdan, wai kada ya nufe ta. Kamar kalle yadda nake kallon da yanzu karfan nan da ake ɗaukar wannan bidiyon da shi, haka ake so a yi a sallah. Ka kalle shi sosai, ba wani batun wai bauta mara kake yi, annabi shi yake kallo, shi yake. Ba wata ruwaya da ta tabbata an ce ka sa shi a dama ko a sa shi a hagu. Wasu malamai ne suka yi wannan tawilin. Dan Allah kana ganewa, babu ruwaya da ta inganta. Ila aka ce, ita kuma ila ko a larabce tufidul gaya. An gane, inda yana matsarwa daman sai su ce yumnatan aw yusratan, duk da ruwayar ta faɗa nan. Wala tusalli illa ila suturatin, kada kai sallah sai kana mai fesin din satara. Kuma wala tada ahadan, kada ka bar wani mutum ya murru baina yadayka, ya shige gabanka. In ka sa satara din, ya ce zai shige tsakaninka, tsakanin satara din ake nufi.
Fa in aba, in ya ki yadda sai ya yi tsakanin ka da tsakanin satara, fa qatilhu, ka yaƙar. Fa inna ma huwa shaytanun, domin shaydani ne. An gane da kyau ko? Wannan hadisi malam sahihi ne, an gane, Ibn Huzaima da Ibn Hibban sun inganta shi. Wannan batu yana nuna mana wajibi ne, domin ya ce la tusalli, ba hani ba ne, wala tada. Kaga a kaulance, an gane, sai sa malam ya ce ni dai na tafi akan wajibi ne kuma mutlaqan malam. Ina zuwa, ina zuwa. Faqad sahha amruhu, ya ce kuma ya inganta ma annabi yayi umarni a hadisin da Abu Dauda da Ibn Majah ya fitar an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza salla ahadukum, kaji ko, idan ɗayan ku zai salla, falyusalli ila suturatin, ba umarni ba ne, ya salla izuwa satara, wal yadanu minha, a hadisi ɗaya, sannan ya kusanta zuwa satarar malam, wala ya da ahadan, kada ya bar wani mutum ya murru bai daidai ya shige gabansa. Fa in ja ahadun, idan wani mutum ya zo ya murru, ya ce sai ya shige tsakanin satara, falyuqatilhu, ya yaƙar. Ine ya kutubar, kutubu ne na annabi, annabi ne ya cika kutubar, umarni ne. Malamai suka ce ko bajewa ya mutu baka da matsala. In an je kotu ga dalili, an je kotu ta ce hadarun, jininsa ya zuba, ya zuba a banza mala, saboda annabi ne ya umarce ka. Haka malamai suka ce fal yuqatilhu, an gane, ka taƙaiƙare ka kutubar, amma fa sai in abadin da farko haka za ka yi kawai, sai ka nuna mara hannu haka zai gane, an gane. Nabi ya ƙara tawa gadan gadan, ka ƙara mara haka. Na uku haka wata ruwaya ta ce ita gadan gadan kutubar, koma da baya, fa innahu shaydanin, shaydan ne. Malam ya ce faqad sahha amruhu, umarnin annabi ya inganta na cewa a sa satara. Dan haka wa huwa lil wujubi, shi kuma umarni duk ya zamo ana duk inda kaga umarni na Allah ko na annabi wajibi ne, inda jumhurul usuliyina, a mafi yawan malaman usulu, dan su suka san fiqhu, ana ganewa, sun ce duk inda umarni ya zo na Allah ko na annabi to wajibi ne. Wa sahha aidan, ya inganta a aikace kuma, fi'ilan a aikace, fil hadar was safari, a tafiya ne ko a zaman gari ne, lalle annabi yana sa satara. Dan haka fal haqu, magana ta gaskiya, annattikhadha sutrati, kaga riƙar sutura, wajibun, wajibi ne mutlaqan. In an ce mutlaqan, ko a tafiya ko a zaman gari ko a masallaci ko a gida ko a fili ko a ina ne, mutlaqi, ba inda kai, ko a masallacin harami. Dan nan ma Albani ya tattauna, an gane, akwai wanda suka da wani hadisi wanda za'ifi ne, bai inganta ba, suka ce wai banda masallacin harami. Ai masallacin harami ne ba cancanta sa satara ma, inda ake kaiwa ake kawowa. Ine ga mutane yanzu a masallacin harami su zo inda jama'a suke malam dawafi gada ga malam yanzu su yi ta sallah. An gane da kyau, ko a masallacin harami kai ƙoƙari ka lalubi fula, ka lalubi al'amudi, ka lalubi satara, an gane, da za ka ringa yi da ita. Shine ma'anan mutlaqan, ina fatan an gane. Wa yumkin, a nan wajen malam yake cewa ayyana yani yana nufin aw fil fada'i, an gane, fataruddahum, an gane, wa amma allazina kai ajazu salata, ya ce amma kaga waɗanda suka halatta sallah bila suturatin, suka ce a iya yin sallah wai ba satara mutlaqan kawai kai tsaye, aw fil fada'in, ko kuma idan ajeji ne, fatarudduhum hadhihi al-ahadith as-sahiha, waɗannan hadisai sahihai sun ba su raddi kaulan wa fi'lan, wanda muka je roma su a maganance da aikace. Wa yumkin, ya ce zai iya yiwa an yi utazara lahum, ai musu uzuri. Waɗannan magabata namu malaman sai ai musu uzuri. Wani uzuri za a yi musu? Bi annahum lam tablughuhum hadhihi al-ahadith, yaga ce ba su ga wannan hadisan ba ne, ba matsala. Kai kamar yanzu wani kamar babban malam wani ka ce bai ga wannan hadisin ba, kai da Allah ka daina wannan batu kaji. Sabbai nawa ne manya-manya kuma, an gane, da aka faɗa musu hadisi ba su riska ba, irin su sai da na Umaru, irin su sai da na Abdullahi dan Mas'udu, karewa wanda kullun da fata ainin baya rabuwa da annaba, amma duk da haka wata zai tafi bawli, ko ba haka ba ne, ko yar wata buƙata sai a faɗa hadisi baya nan. Ka karanta Ilamul Muwaqqi'i na malam ka sha mamaki. Ballantana malamin ka kawai na nan kwana kwanan nan sai ka zo da ƙarya ka ce wai ya daga kawai ya gano al'arshi. Kai ka ji, wai akwai malamin yanzu, wai akwai malamin yanzu da ya daga kansa wai ya gano al'arshi. To dai gano al'arshi sai me? A shikenan, duk ilimin da yake al'arshi ya kwaso shi kenan. Annabi ne kada yake da wannan malam, kuma annabi ma bai taɓa cewa daga kansa ya kalli al'arshi ba, ya gano komai, zuwa ake a koya masa. Ko ba haka ba ne? Kamar hadisin nan Allah ne yake koya masa, Allah ne yake kimsa masa, banda shi kuma akwai wani, kaga wannan ja da annabi ne.
Wallahi akwai mutumin da na yanci a zamanin nan, dan kwanan nan ne fa, dan kwanan nan ne da aka ce wai ai shi ilimin ɗan kansa yake kawai ya kalli al'arshi. Wannan an zurfafa jama'a, ku daina. Annabi bai taɓa cewa ɗan kansa ya kalli al'arshi an ba shi ilimi ba. Shi wahayi ake masa, sanar da shi Allah yake yi, wahayi ake masa. To kuma wani ya ce yana da irin wannan fa, in wani ya ce yanzu ya ɗaga kansa shi kawai duk ilimin da yake al'arshi ya kwashe, in kai nazari ya fi annabi fa. Ba akwai guluyi ba malam, ba akwai jafa'i ba a nan wajen. An gane da kyau ko? Alhali kuma shi ma ba abin da ya sani wallahi, littafan kutubus sunna ma bai karanta su ba. Na rantsa da Allah bai karanta kutubus sunna ba, saboda ya sha yin jawabi, ya sha faɗar abubuwa tun da ya ce bai san su ba, kuma suna nan a cikin kutubus sitti. Kaga sai mu ce bai karanta su ba, kutubus sitti ma bai karanta ba. Da Allah ana ganewa, uzuri ake musu, sai a ce waɗannan hadisan sai ya ba su je musu ba, ko kuma a'a sun je musu amma ta'awwaluha, su kuma yi suka yi musu tawili bima la yuwafiqu fihi ghayruhum, da abin da su waɗansun su ba su yadda da wannan tawilin ba. Manya manyan malamai, an gane, sun ga wannan tawilin da suka yi bai daidai ba, dan haka fa tabassar, ya kamata ka waye ya kai dan wana, wala takun asirat taqlidi, kar ka zama malam ribataccen taqlidi. Duk inda ka ga hadisi sahihi gangariya malam ka ɗaukar. Malam ya ce na yi cikakken bayani a cikin sharhin Nasa'i da na yi, Zahiratul Uquba yake nufi, ya ce na yi cikakken bayani akan wannan matsalar, abin da ya sani ma na dan faɗaɗa ta. Mafi yawan maza ga ba mu damu da mai sallah da sutura ba, mafi yawan al'umma mala, an gane ba, saboda me? Wataƙila saboda wancan fahimtar na waɗancan malaman da suke cewa ba ma lalle ba ne, ko a ce ma mustahabi ce. In ka ɗau wajibi ne sai ya kafi ɗaukar muhimmancin ka yi ta, saboda in baka yi ba fa za a rubuta ma zunubi, shine fa ma'anar wajibi. Ka gane? Sannan in mutanen can guda uku suka ratsa ma sallah, baka da sallah ba, ka kiyaye wannan: mace balagaggiya, an gane, jaki, bakin kare. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin. Ina ganin za mu iya tsayawa ana. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu. Malam Ali, ina jinka, ya haƙuri, saboda ina tsoron kada karatun ne ya tsallake mun ban karasa ba.
Ina faɗar takaici, ina son faɗi takaici na ne, kuma sai wata kalmar ta sake shigowa daga baya ma da kai. Batun wannan kautar da sutura ɗin. Nan yanzu cikin gari, kaso 2 cikin 3 duk irin wannan al'amari Eh, wasu in ka yi musu nasiha ba
suke su dan matsar da ita. Ba za su ɗauka ba wallahi. To ga hadisai sahihai dai.
Ba haka bane.
Hadisai sahihai, shi dai wannan babu wani hadisi da ya tabbata akan haka cewa wala yasamudu ilaiha samdan. Na farko dai Ibn Qayyim ne ma ya fara zuwa da wannan aqidar. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'adi shi ya fara zuwa da wannan aqidar cewa a dan matsar da ita gefe. Da aka bi diddigi babu hadisi. Kaga sai a ce fahimtar sa ne, maganganu ne na wasu malama. An gane, har yau al'umma sun kasa fahimtar cewa da maganar annabi da abin da yake ba maganar annabi ba, da maganar wasu malamai, ana bin diddigi ne. In sun ce mustahabi ne, malam jama'a, mustahabi shi kansa wani usuli ne daga usuli na addinin Allah. An gane da kyau, sa'a shari'a ce. Duk abin da kace abin nan mustahabi ne, to shari'a ne, ya zama shari'a. Wa yake shari'anta shari'a? Sai Allah. An gane, sai annabin Allah bisa harshen Allah kenan. An gane da kyau. To shi kuma ba a tabbatar da ita sai abin da ya inganta, sai hadisi sahihi. An gane? To ko hadisi sahihi, babu wani hadisi sahihi da ya ce annabi ya matsar da ita dama ko ya matsar da ita hagu. Saboda haka fesin ɗin ta ake yi. Wannan abin akwai takaici mala, kamar yadda malam yake bari za ka yi masa da ba su ɗauka ba. Allah ka tsare, Allah ka tsare, Allah ya datar da mu. Ina jin ka, matsala ta biyu.
Yawa, sai batun kalmar kamala. Wasu malamai yawanci sai suke ka an gaje shi ba ka kutufe shi ba.
Da ai na ce ma akwai an gajewar. A'a, ai kai ne baka fahimta ba. Falle falle ya dafa, ai kalmar falle ya dafa ita ka fara faɗi, ka kiyaye da kyau. Wato su abin da suka ce, ai hadisin ya zo cewa i fal ya dafa anhu, ka ture shi, ka an gaje shi, amma da ƙarshe fa yin abafa fal yuqatiluhu, ai haka ruwayar take. Saboda haka kaga yanzu in ka ce kawai ka an gaje shi, ka yi fasara ɗaya. Farko ne za ka an gaje shi. Hadisin yana nan, fal yadfa anhu, amma fa in abafa, idan yaƙi, faqatilhu, ma ma'anar muqatalatu?
A fale da fa ya kare shi.
To.
Karewa.
To, fa in abafa?
Ya an gaje shi.
A kai ma wannan fasara ka zo da Hausa daban. Kalmar faqatilhu jama'a, me ma'anar muqatala? A'a, a'a, wala. In kaga fal yuqatilhu sai ka ce ka an gaje shi, Gaskiya kai mata wata fassara ba fassarar haƙiƙar falyuqatilu ba. An gane ko? A to da mamana ba ta rushe ba. Akwai inda malamai suka yi bayani a nan, kuka yi katutur, kuka yi damban, kuma ka kai shi ƙasa, ka zo ka ci gaba da sallar ka, sallar ka garau. Ni na ga wannan batun, suka ce sallar ka garau, kuma yayin da kake kutubarsa kake turmi masa shi, wani ma ya zo ya taimaka ma ya ije ma shi malam, ka kuma ka ci gaba da sallar ka. Ni na ga bayanin da malamai suka yi, suka ce ko tumurmusa shi ka kai, ko kai muƙatala, ko kai rigima, sallar ka ba ta ɓace ba. An yi rabin awa malam ana ta tartatar, kai fitar ka ci gaba da sallar ka. Allah ka datar da mu. Ai sun ɗau haƙiƙar ma'anar muƙatala. To amma malam, a ɗau batun malam, ka ture shi, kada ka kai zuwa muƙatala ɗin. Amma wani zai kafe fa, wani ba zai kafe lalle shi sai ya shige, saboda shaidani din ne. Baka ji annabi ya ce fa innahu shaydanun ba? Shi kuma shaidan fa so yake lalle sai ya bata ma sallah sai ya shige. To a nan wajen da dai hanyoyin da zaka yi ka hana shi din kai mala. Ina fatan an gane, kamar yadda nace har da kutuban kasa. Amma shi dai malam yana gani.
Ko ya wuce dai sallar kana ba shi kenan ba.
A'a.
In ya ƙi, ka an gaje shi ya ƙi.
Sai ka ƙyale shi shige?
To ya za ka yi?
A ai ba za ka ƙyale shi ba. In ka ƙyale shi ya shige, wallahi ka saba annabi malam. Allah da gaske nake ma, in dai ka ƙyale shi ya shige din, baqatilu, ka iya ƙoƙarin ka na ya kasa na rigima da shi, dan kalmar muqatala tana nufin rigima. Jama'a, ina fata an gane, da rigima ne da menene, ka iya ƙoƙarin ka. In yafi ƙarfin ka yi tige ka, kaga wannan baka da matsala, baka saba annabi ba. Amma ka ce wai kurin saboda ka ture shi kawai haka, dan wani ture shi da zaka yi haka, ai wani kakkarfa ne malam. Kai ma yayi kun yi rigima din, ya ga ta kokawa, ka ɗaukar ka wargar da shi, sai ka zo ka ci gaba da sallar ka. In ya ƙara tasowa, kutuban shi kaji shine magana annabi. Allah da gaske da ke ga haka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.